Jawo aya sai ce wannan aya dalili ce akan maulidi, sai jawo hadisi sai ce wannan dalili ne akan rawan mandiri. Qur'ani da hadisi ya hujja da shi. A ƙarƙashin haka ya zama Ahlus sunna kenan, in dai har Ahlus sunna kawai shine mai hujja da Alqur'ani da hadisi. Amma sai a ce to yanzu wannan ayar yadda ka fahimci cewa tana halatta maulidi ko shar'antawa ko sunnantawa, ko kana da wani magabaci cikin malaman farko ko annabi ko sahabbai ko tabi'ai waɗannan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Shin an yi wannan fassara a zamanin da yake shine zamanin alkhairi? To annan ne inda za a samu bambanci tsakanin Ahlus sunna na haƙiƙa da kuma Ahlus sunna ɗan jabu. Don haka ya ku Ahlus sunna, musamman waɗanda ke ƙungiyoyin izala, hassada da ta rufe idanuwan malaman ku suke cewa wai mun kafa wata ƙungiya ne sunanta salafiya. Wannan ba komi ba ne, cutar da ku suke don su raba ku daga fahimtar abin da haƙiƙanin muradin Ahlus sunna yake. Amma lallai Ahlus sunna babu shakka sai yayi iltizami da manhaji na salaf. Dalili akan wannan kuma nassoshi ne na Alqur'ani waɗanda daga cikin su ga sunan Allah madaukakin sarki cewa yake wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Babban malami salafi a Najeriya har ya rasu, Abubakar Gumi, kullun ya jawo ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Sai ce kuma ba za ka karanta hadisi ka fahimce shi ba sai ka bi fassara malaman farko. Sai tokara wannan aya dan ya bakin argument din shi, ya goyi bayan maganar shi cewa ba zai taɓa yiwa ka fahimci Qur'ani da hadisi ba sai ka bi fassara malaman farko. Sai kawo wannan aya wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Domin duk wanda ya ɗauko wata fassara, ya ɗauko wani tafarki ya bi ba tafarkin da annabi da sauran muminai suka bi ba, wannan ba abin da yake nema wa kanshi sai bata. Don haka Allah ya ce zai lazumta mai abin da yake nema a nan duniya, zai tabbata a bataccen, a ranar lahira kuma sai Allah ya saka shi a wuta. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan kuka karanta farkon risala a cikin ainihin muƙaddimar shi ta aƙida, bai rufe wannan aƙida ba sai da ya ce wattiba'us salafi, lalle abi salaf. A ƙarshen littafin da ya zo sai sake cewa wattiba'us salafi, lalle abi salaf. Sannan karanta ɗan Fodiyo kakaf, littattafan ɗan Fodiyo gaba ɗaya, in ka ɗora su akan kwamfuta ka rubuta kalmar salaf, sai ka ga kowane littafi na ɗan Fodiyo sai da ya amfani da kalmar salaf. Sai ka zo sai ka ga yana cewa lallai ne sai an bi salaf. Karanta littafin shi Tamizul Muslimina min al-Kafirina, mun karanta shi a nan. Karanta littafin shi Hidayatul Tullabi ila Tariqi Sawab, karanta littafin shi Wasiqatul Ikhwan, karanta Ihya'us Sunna. Duk littattafan ɗan Fodiyo suna ɗauke da wannan. Yaya aka yi malaman izala kuka yi ta hujja da waɗannan littattafai kuna kafirta 'yan ɗariƙa da su, kuna bid'antar da su akan taron suna, amma ba ku san salafiyanci ɗan Fodiyo yake kira zuwa gare shi ba? Har sai da Allah ya fahimtar da mu wannan abun muka zo muka faɗi. Madadin ku ce alhamdulillah wannan kun ƙara haske akan hasken da muke akai, a ci gaba da tafiya gaba ɗaya, sai hassada sai ta rufe ku, sai kuma kuka ce wai an kafa wata ƙungiya, wai sunan ƙungiyar salafiya. To in dai yau za a kafa ƙungiya sunanta salafiya a Najeriya kam, ya kamata a ce ni ɗin nan ina ɗaya daga cikin waɗanda aƙalla zan sani. To ni dai ban san wata ƙungiya salafiya ba, ba a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya. Na ɗaya kenan. Na biyu, in har akwai ta, waye shugabanta? Ku izala kuna da shugaban 'yan na gabas da 'yan na yamma. Wane ne sarkin malamanta? Wane ne treasurer? Su wane ne sarakunan malamai? Su wane ne masu fatawa? Ina reshen ƙungiyar yake a local government kaza, ina kaza kaza kaza? Ni dai ban taba sani ba. Amma waɗannan irin hayaniyar ta su 'yan ƙungiyar har sai ta ɗibi wasu matasa waɗanda su ɗin sun yarda da manhajin salaf ɗin amma ba su fahimce shi ba,